Jama'a, barka da warhaka, ga labaran namu na tsakiyar mako wanda ni Ibrahim Kabir Jani zan karanto. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan sandan ƙasar nan da su guji nuna ɓangaranci a yayin zaɓen shekarar 2023. Shugaba Buhari ya bayyana haka a lokacin ƙaddamar da wani taron wuni 3 da hukumar 'yan sanda ta shirya a Wari cikin jihar Imo akan babban zaɓen mai zuwa. Shugaba Buhari ya ja hankalin babban sifetan 'yan sanda ya tabbatar da ya samar da daidaito a filin zaɓukan da za su gudana. Shugaba Buhari ya yaba ma ƙoƙarin hukumar akan shirya taron, wanda ya bayyana zai taimaka wajen gudanar da zaɓukan cikin lumana. Shugaban ƙasa Buhari ya kuma jaddada ƙudurinsa na tabbatar da sahihin zaɓe domin ci gaban ƙasar. Duk da ambaliyar ruwa da aka fuskanta a wasu yankunan ƙasar nan, ba fuskanci matsalar ƙarancin abinci ba. Ministan harkokin noma da karkara Muhammad Mahmud ya bayyana haka a yayin wani taron manema labarai a babban birnin tarayya Abuja. Ministan ya kuma ce gwamnatin tarayya na matuƙar ƙoƙari ganin ambaliyar ruwa bata kawo barazana ba ga ƙudurinta na samar da isasshen abinci a ƙasar. Ministan Muhammad Mahmud ya ƙara da cewa harkar noma na ɗaya daga cikin abubuwan da ƙasar ta dogara da shi. Akwai buƙatar a mai da hankali a kan lamarin. Jihohi da dama ne a ƙasar nan suka fuskanci matsalar ambaliyar ruwa a daminar da ta gabata. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC, ta nemi goyon bayan bankuna da masu sana'ar canjin kuɗaɗe domin zaƙulo masu laifi a yayin da ake shirin sauya kuɗaɗen Najeriya. Shugaban hukumar Abdulrashid Bawa ya bayyana haka a lokacin wani taro da manyan jami'an bankuna da masu kamfaninnukan canjin kuɗaɗe a jihar Lagos. Abdulrashid Bawa ya nemi ɓangarorin guda biyu da su taimaka wa hukumar wajen sanar da ita dukkanin wani abu da ake da alamar almundahana, musamman a wannan lokaci da ake ƙoƙarin canja wasu kuɗaɗen ƙasar nan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta ba da tabbacin gudanar da zaɓen shekarar 2023 ba tare da magudi ba. Sakataren hukumar, Injiniya Chad Wapo, ya bayyana haka a wani taron ƙasashen Afirka da ya gudana a jihar Enugu. Injiniya Chad Wapo ya bayyana hukumar ta samar da kayayyakin zaɓe na zamani wanda ba za su bari a yi magudi ba ko canjin sakamakon zaɓe. Ya kuma yaba ma mata da matasa akan yadda suka fito suka yi rijistar katin zaɓe. Ya ƙara da cewa kashi 76 cikin 100 waɗanda suka yi katin zaɓe matasa ne, maza da mata. Ƙungiyar Arewa Consultative Forum reshen jihar Kano ta yi alwashin kafa gidauniyar taimakon kuɗin makaranta ga 'yan asalin jihar Kano da ke karatun gaba da sakandare. Shugaban zauren, Dr. Zura Faruk, ya bayyana haka a Kano a yayin wani jawabin ga manema labarai, inda ya ƙara da cewa ƙudurin na ɗaya daga cikin ayyukan da suka rataya ga zauren, kasantuwar gwamnati ba ta iya ɗaukar nauyin komai. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na tsakiyar mako. Kar ku manta, za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na YouTube Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.